Da kuke gani a kan titin Haɗeja Road kenan yanzu haka, inda aka samu wannan wato ɓarayin babura, ko ce ɓarayin wato ɓarayin waya da suka kama mutum a cikin adaidaita sahun. Kuma yanzu haka aka kama adaidaita sahun, duk da cewar akwai jami'an civil defense a nan gefe daidai kan wannan runabout ɗin, inda tuni jami'an na civil defense suka yi ƙoƙari tare da kama mutanen masu wani adaidaita sahu, aƙalla har mutum uku, suka kuma an riƙe su a hannunsu, kamar yadda wani shaidar gani da ido ya bayyana zuwa yanzu. Amma dai baburin adaidaita sahun, kamar yadda kuke gani, tuni aka cinna masa wuta. Matasa da suka yi yunkuri tare da yin kukan kura da kuma afkawa shi wannan baburin adaidaita sahu, kamar yadda idon ku yake gane muku, da kuma cinna masa wuta a cikin wannan dare kenan na ranar Asabar, 31 ga watan 1 na shekarar 2020 da wato shida. Wannan kuma yana zuwa awanni kalilan bayan da aka samu makamancinsa a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano, inda aka samu shi ma wani matashi ya yi ƙoƙarin ƙwatar wayar wata mata, har ma da aka yi zargin ya cika mata wato almakashi a ƙirjinta, da anan ma su ma matasa suka yi kukan kura, suka afka masa tare da yi masa mummunan kisan gilla da kuma wato ƙone shi a wannan guri. Bayan da suka wato kamar bayan da suka ƙone shi a wannan guri, da labarin har kawo yanzu dai jami'an tsaro ba su ce komai ba kan al'amarin bayan faruwarsa. Wanda shi kuma awanni kenan bayan faruwar wancan aka samu wannan shi ma akan titin Haɗeja Road da ke a nan jihar Kano, unguwar 'Yan Kaba kenan, daidai AA Rano, wato runabout na 'Yan Kaba kenan a nan jihar Kano, kamar yadda idan ku yake gane muku, wanda tuni zuwa yanzu an kai wannan baburi ƙasa tare da masu adaidaita sahun, da kawo yanzu aka bayyana rahoton cewar ko jami'ai na civil defense da suke a wannan bakin route din suna wurin. To amma bari mu je ga wasu daga cikin shaidun gane idan su tabbatar mana da abin da yake.